Ina wa malam barka da zuwa. Ina son malam ya jawo hankalin maza wanda ba sa tausayin matansu, daga Maman Ihsan, unguwar Shanu. Ga shi Allah na tausayin mu, amma kuma sai ka ga wani mijin shi kuma babu tausayi tsakanin mata da 'ya'ya.
Wato Maman Ihsan ta faɗi gaskiya, Allah ya saka mata da alheri. Akwai mazaje waɗanda zaka ɗauka ba su da imani ko na ₦10. Suna wa mata kisan silifas. Suna wa mata kisan silifas.
Shi ya kisan silifas zai?
Ai ta diddige yake fara hujewa. Ko kuma tsinke hancin shi ya tsinke. Ka gane ko? Sai ga an fara sa mai tsumma ko wani zare saboda muguntar da suke musu. Wallahi malam, idan aka samu wata matar da namiji, idan ka ga irin ɗabi'ar da wani namijin zai yi a wajen matarsa, za ka tausaya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shiga wata gona ta mutanen Madina suna aiki don ya sa musu albarka, kuma wannan kyakkyawar ɗabi'a ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Ya shiga gona don ya sa musu albarka akan aikin da suke yi, ma'aiki sai ta da wani raƙumi a ɗaure. Da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya tada raƙumin na ɗaure, sai ga raƙumin yana kuka. Wannan ina gaya maka matsayi ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu
Duk wanda Allah ya halitta ba wanda ya sai wannan. Ba a bashi dama irin wannan ba. Sai manzon Allah ya yi magana da raƙumin, sai raƙumin ya kara manzon Allah bayani. Sai manzon Allah ya ɗaga kai ya ce, ina mai raƙumin nan? Sai wani matashi ya taso da gudu cikin girmamawa ya ce, ya manzon Allah gani. Ya ce, raƙuminka yanzu ya kawo min ƙaraka. Ya ce, kana barin shi da yunwa da ƙishin ruwa, kana ɗora mai kayan da ba zai iya ɗauka ba.
Shi yake gaya wa manzan Allah.
Shi raƙumin Eh, shi ne manzon Allah ke gaya masa abin da raƙumin ya faɗa, tunda raƙumi baya Allah bai hore mana mai magana da su ba.
Na'am.
Amma wannan matsayi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu
Yana faɗin wannan sai ya ce, to don haka ina maka nasiha da ka ji tsoron Allah akan wannan raƙumin. Idan baka tausaya masa, baka san fitinin da za su rinka samun ka da yawa ba. Shi yasa ga maza, shi mai wannan ruwaya yake cewa to wasu ma ba raƙuma ba, mutane. Yanzu za ka kira wata matar ka ce ya haƙƙinki da mijinki ta zaman ku, kafin ta gaya maka sai ta yi kuka saboda zalunci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaga wata matar magana ci namijin ba ruwan shi, kuma wata lafiya ta yake aure. In ma ta da lafiya ma, wata ma gidan iyayenta yake mai da ta, sai ta warke sai ya dawo.
Subhanallah.
Sai a dawo da ita. Kaga auren nan kamar ba su ɗauke shi matsayin ibada ba. To mutumin da ke zaluntar matarsa ko yake zaluntar ƴaƴansa, kana tsammanin ta ina al'umma za su tsira a hannunsa? Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fi kowa matsayi, ya fi kowa kyautata ma iyalinsa. Don haka ina jan hankalin maza, mu ji tsoron Allah, mu kyautata ma iyalinmu. Idan mun ci mai kyau, su ci mai kyau. In mun sha mai kyau, mu ba su mai kyau. In mun yi tufafi, mu ɗinka musu tufafi. Idan mun kwanta wuri mai kyau, mu musu. Akwai gidajen da abincin da ake ci a gidansa fa daban, abin da ake dafa masa daban. Yanzu ka gidanka da an shiga, ai zaka ji ƙanshin onga tun daga farkon layi. To amma abin da ke so nuna mana malam, akwai mutanen da muke zama da su ba su da zuciya mai kyau, suna zaluntar mata. Kuma ko aboki kake da shi kalakanci wannan na zalunta matarsa, ka yanke abota da shi in dai kai mai nasiha bai gyara ba. Ne wannan shine tsari na. Duk mutumin da na ga iyali suna yawan kuka da shi, azzalimi ne. Ya cuci matarsa jiya, ya cuce ta yau, ya yi mata kaza. Ka je ka tadda mata ya ɗauko mata a mashin ko a mota zai kai ta anguwa, amma jama'a suna tambaya wai baba ka ce za ka kai ta asibiti, ya tsufar da ita.
Inna lillahi.
Lokacin da ya aure ta gau take.
La hawla.
Kallon ta yi ta ɗauke mai hankali yana santa, amma ta zo gida ya mata kisan silifas. Ba abinci mai kyau, ba magani, ba magana mai daɗi. Wani fa in ya shigo gidan shiru ake saboda zalunci. Shi kuma in ya fito jama'a abin da ke gaya jama'a, ni fa na fa ƙarfin gidana, saboda yana zalunta su. Kuma wannan mummunar ɗabi'a ce.
Na'am.
Ba tsarin annabi a ciki, ba karanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki, ba fahimtar magabata na ƙwarai a ciki, ba wata ɗabi'a ta mutumin arziki wajen cutar da iyali. Don haka maza mu ji tsoron Allah, duk mai san Allah ya daɗa buɗa mai ƙofofin arziki ya kyautata ma iyalinsa.
Na'am.
Duk wani mai commitment a duniya da wani mai ayyuka babu kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin yana cikin harka Allah zai turo mai mala'ika Jibril ya sako. Duniya aka dora mai a tafin hannu ya karanta da ita, kuma akan tsari shi muke tafiya. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya taya matansa aiki, ya taya su wanke wanke, ko ya taya su shara, ko ya kira matarsa ya ce mai tseren gudu ayi wasa. Amma wani shi gashi da so ƙoƙarin haihuwa, in ka ga ya saki fuska to yana buƙatar mace ne. Ai wannan ba buƙatar fasara tunda ka zauna da kanawa ai. Yawwa.
A wannan malam da yake dai fagen wa'azi muke, amma wannan bayan za a yi a ce mutumin ba zazzagi ya ba Kano gori akan haka.
Da Allah ka Mu je gaba.
Amma mu je gaba dai tukuna.
In ka matsa ma sai in tafi ƙasar Sokoto yanzu.
To malam, yanzu kana gani kenan musibobin da suke samu wasu magidanta da yana da alaka da yadda suke zalunta iyali?
Yana da dangantakar da za ka ga mutum bai da natsuwa, bai da kwanciyar hankali, kuma ƙofofin suna cushewa, ba sa kyautata ma iyali. Da ɗayan wasu ba su tausayin iyayensu. Babu dalilin da ya sa ɗa ba zai bi uwa ko uba ba, wallahi babu dalili. Ko da mahaifin nan naka yana bautar gunki ne, Allah ya ɗora ma yadda za ka yi mishi. Ba magana ma ba aƙida ku ɗaya ba. Duk mutumin da kaga bai tausayin iyayensa, bai tausayin iyalinsa, baya kyautata musu, to ba mutumin arziki ba ne. Don haka da kyautata ma iyali, da kyautata ma iyaye, da kyautata ƴan uwa, da kyautata ma maƙota, wannan Allah ne kafa wannan dokar, ka'ida ce. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bizil qurba wal yatama wal masakin jari zil qurba jari zil har zuwa ƙarshen aya. Allah ce inna Allah la yuhibbu man kana muqtalan fakura. Allah ce ban san mutum mai yawan alfahari da takama, wanda zaka ga yazo yana nuna abin nan kaza, ke da na aure ki ma ko makaranta ni fa na biya miki kuɗin makaranta. To da ka biya mata kuɗin makaranta, cikin kai mata goyon ciki? Shi ya mata goyon ciki, ya tafi Abuja, ya wuce Lagos, ya dawo, duk tana gidan, tana gadin ƴaƴansa, tana gadin abincinsa, tana gadin gidansa, ba mai shigowa, an san da mutum a cikin gidan. Kuma matan mu mutanen arziki ne. Matan mu da muke aure, matan da kake aure, matan da ke aure, matan da muke aure, wallahi mutanen kirki ne. Ba ma auren mata waɗanda suke sakarci, ba ma auren mata masu neman maza, ba ma auren mata masu bin bokaye, ba ma auren mata masu kashe jama'a. Ko ka taba jin ango ko an sa wata kuma akan magana kishiya ta wasa wuka za ta yi laye da mijinta? Ba sa yi. Matan mu mutane ne masu neman mana duk wata hanya da za mu samu sauƙi. Sai ta ce maka, malam, ina ta taya ka addu'a, wallahi ina sa ai maka addu'a akan matsalolin kaza, ba na son ka samu matsala. To kaga an samu kyautatawa. Amma wasu tsakanin mata da maza, malam, inda ka san zamantakewar da aka yi da Annabi Musa da Fir'auna, amma matan ita ce Annabi Musa, shi mijin wani shine Fir'auna saboda zalunci. Ka san Annabi Musa na neman sa'a, shi yana neman shi da rahama, shi kuma yana neman shi da sharri. To Allah ka samu gane wannan.